Ƙasar Nijar ta dakatar da duk wata haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci, kamar yadda shugabannin sojinta suka bayyana, a yayin da ta ci gaba da yanke alaƙa da ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka na Faransa. Ƙungiyar mai mambobi 88, Faransa na amfani da ita a matsayin makami don kare muradun Faransa, inji mai magana da yawun gwamnatin mulkin Nijar a jawabin da ya yi a gidan talabijin na ƙasar da yammacin ranar Lahadi. A watan Yuli ne sojoji suka ƙwace suka yi juyin mulki a Nijar, lamarin da Faransa da sauran ƙawayenta na yammacin duniya suka yi Allah wadai da shi. Nan da nan kuma gwamnatin mulkin sojin ta Nijar ta kori dakarun Faransa daga ƙasar, waɗanda aka ce su ke taimakon ƙasar Nijar wajen yaƙi da masu tsatstsauran ra'ayin da suka shafe kusan shekaru 10 suna ta rikici a ƙasar. Tuni dai ƙungiyar ta OIF ma ta dakatar da mafi yawan ayyukan haɗin gwiwarta da Nijar a makon da ya wuce saboda juyin mulki, amma ta ce za ta ci gaba da aiwatar da waɗannan shirye-shiryen da kai tsaye suka shafi al'umma da kuma masu ƙoƙarin ganin an dawo da dimokuraɗiyya. Manufar ƙungiyar ita ce inganta harshen Faransanci da tallafawa zaman lafiya da dimokuraɗiyya da ƙarfafa ilimi da ci gaba a ƙasashen da ke amfani da harshen Faransa a duniya, waɗanda yawancinsu tsoffin ƙasashen Faransa ne. Sai dai a nata ɓangaren, shugaban mulkin sojin jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yanke wannan alaƙa tsakanin Nijar da wannan ƙungiya wacce take alfahari da yaren Faransanci. Sai dai abin zuba ido a gani yanzu shine, a cikin yarurrukan Nijar na gida, wane yare ne ƙasar Nijar za ta rinƙa amfani da shi tunda ta yanke alaƙa da ƙungiya masu amfani da Faransanci a Nijar? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin a cikin manya-manyan yarukan da ake amfani da su na gida a Nijar, wane yare kuke so gwamnatin Nijar ta ayyana shi a matsayin yaren ƙasa wanda za a rinƙa amfani da shi ko a gwamnatance?